Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Sunana Ruqayya Mas'ud daga nan Salinga TV. A tare da ni akwai abokan aiki na kamar haka.
Maryam Umar.
Salisu Umar Salinga.
Shirin Mu Tattauna shiri ne na musamman wanda yake duba akan al'amuranmu na yau da gobe. A yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan abin da ya shafi ma'aurata, a yanda ake samun sanyi ko in ce ragayya akan soyayya saɓanin lokacin aurensu na farko wanda akwai soyayya. Daga baya bisani bayan shekaru, bayan an yi wasu ƴaƴaye let's guda biyar ko takwas, sai kaga an koma ba wata rayuwar soyayya a cikin zamantakewarsu, sai dai a ci gaba da zama zama na haƙuri sakamakon ƴaƴan da aka samu. Wannan soyayya ta riga ta gushe a tsakaninsu. Sannan a karo na biyu za mu yi duba ne akan matayen da suke sa hotunan mazajensu akan status ɗinsu, suna nuno su a matsayin abin burgewa ko kuma dan suna kewarsu. A yau a cikin shirin namu abin da za mu yi duba kenan a cikin shirinmu namu Tattauna. To bari in fara da kai ambasada, a matsayinka na namiji kuma magidanci, me kake ganin yana kawo sauyi akan ma'aurata duba da yadda sun yi aure na soyayya? To daga baya bayan ɗaukan wani shekaru da dama ko an yi ƴaƴa let's say biyar ko shida, sai kaga an samu sauyi akan wannan soyayya, sai dai a koma zama na haƙuri da juna kawai.
To, tun farko nakan ba namiji shawara, nakan tunatar da shi irin shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu a lokacin da za mu nemi aure. Akan auri mace ne akan abubuwa guda huɗu, ko ana neman aure akan abubuwa guda huɗu wanda yake ba sai na ambata ba, kowa ya sani. A ƙarshe dai manzo Allah ya ce yana ba da shawara a auri ma'abuciya addini.
Zuciya addini.
Yawwa, saboda shi yana nan bai fading, ko ba haka ba ne? Amma kyau yana tafiya.
Tabbas.
Yadda kike kyakkyawan nan yau, idan na aure ki da kinki, ki bar shekara 5, 10, wallahi kin lalace. Idan Maryam ne ke gani kyakkyawa ce, ki bar shekara 5, 10, ta tafi, kin ga kyau ya tafi.
Na'am.
Idan ina tunanin cewa a baban Rukayya ai mai kuɗi ne, ko gwamna ne ko minista, ministoci ne muka yau ba minista abin nan, gwamnoni muka yau babu abin nan, sarakuna nawa muka yau amma tuɓe sa kan sarauta, wasu kuma sun mutu.
Sosai. Sun shuɗe. Na'am.
Kin gani? Idan kuma dukiya ne, wannan ya ma fi sauran tafiya.
Tabbas.
Kin fahimce ni? Amma addini insha Allah yana nan. To mafi yawanci muka yi focusing matan da muke aura ne, farko abin da ke attracted da muke jan hankalin mu diri, fuska. Ai tana da kai, kaga fuskanta akwai gaba, akwai waye, akwai abubuwa ne. So now an zo a yi aure, ɗaya ɗaya ya fito, ɗaya ɗaya ya fito, na uku shi ke nan ta zagwaye. Da idan kirjinta cike yake da mama, yanzu sun zama aljihun soja, ya tafi.
Na'am.
You understand? Idan aka yi rashin dace kuma ba ta kula.
Na'am.
Ba mai kula ba ne, ba abin da kuma aka sake wani rashin dacen, kai na baki da ne abin da yake faruwa ne da zahiri.
Gaskiya ne.
Ki kwatanta mana a gidanku yanzu, ki gani akwai mata a gidanku lokacin suke da nono haka suke, amma yanzu fa duk sun kwanta.
Ai za mu zo kan matan ma.
So idan eh, ba matsala, idan dama abin da ya attracted ɗin kake na, to yanzu babu.
Na'am. Babu shi.
Sai ka gaya wani to me kuma sai ka ji kwata-kwata ma ta fita maka a rai.
Dama na ɗan wani lokaci ne.
You understand? Sai ka fara kallon wayansu kuma a waje masu irin wancan abin da ka hango na farko.
Na'am.
Wannan kenan. Ba zan manta ba, akwai wani ya taɓa kira na ya ce mun Salinga, na ce na'am. Lokacin ina wani shiri a wani gidan talabijin, sai ya ce mun don Allah ka jawo hankalin matanmu. Ya yi amfani da wannan kalmar matanmu na Hausa, abin da ya amfani da shi kenan.
Na'am.
Da mace ta haihu ɗaya biyu shi kenan sai ta mai da kanta tsohuwa.
Na'am.
Ya ce wallahi ran shi na ɓaci in ya dawo kasuwa, daga ya shigo gida sai ya ga matar shi ta ɗaura zani, ga nonon nan a waje, wani lokaci ma ta ba yarinya mama, sai ba kyan gani, you know you understand?
Zane ɗaurin ƙirji eh. Na'am. Eh. Tabbas gaskiya Na'am.
Kin ga namiji da ɗan uwana kuma ya ce dan Allah yana so in yi kira ga mata su daina haka.
Gaskiya ne.
Kin ga ashe ko abu ne wanda ki baya so.
Tabbas.
Kuma yawancin maza Allah kaɗai san ire-iren masu masu wannan matsalar.
Irin wannan matsala.
Kin gani?
Tabbas.
Na biyu kuma, idan zama ta yi zama, za ki ga irin shekara 30 abin nan, to a cikin shi ko ita wani na sauya ɗabi'a saboda shekaru ko kuma wasu abubuwa dai haka.
Tabbas. Ko a ce 'ya'ya.
Ana sauya ɗabi'a. To idan tun farko dama baka sa wannan a ranka ba cewa wata rana fa ƙila duk wani tattali da take maka zai tashi ya koma kan 'ya'ya, to za ka samu matsala.
Na'am.
Duk namiji da zai aure ya sa wannan, da zarar an fara haihuwa To duk wasu kula da take da kai da wayewa zai fara raguwa ya koma kan 'ya'yan ne.
Kan 'ya'ya.
To amma in baka sa wannan a ranka ba, to akwai matsala.
Sosai.
Shi zaka ga ana ta abin nan, sai ga ana dai zama da 'ya'ya ne abin da sauransu.
Ana dai zama ne kawai ana haƙuri.
Wani kila ma in auren na gida ne ko wani abu, ba za a yi sakin ba, sai dai a zauna amma babu daɗi.
Na'am. Tabbas.
Kuma ana kwasan zunubi. To wa'annan yana ɗaya daga cikin kaɗan na suna fa da yawa.
Kaɗan daga ciki.
Yawa, dan ke kika tashi ga wannan topic, kika ga wannan topic, za mu yi awa 10 ne ana yi, amma sai ki ba mu minti kaɗan kawai. Na ga wannan tana ta dariya tun da ba shi ba ne.
Gaskiya. To madalla, ambassador mana bayani. Gaskiya kuma ana samun yawaita irin wannan abu na mata, kai ga mace ta mai da kanta ba mace ba. Ta gwargwaje, ba wanka, ba kwalliya, ba kitso, ba lalle. Gaskiya ne. Eh, zan dawo kanki ai.
Allah ba mamaki wannan mata haka take a gida.
Gaskiya ba haka Yadda dai kuke Ba.
Sai za ki zo studio. Kin gane? Ai wani kwalliya, wani shashafe.
Ai kuma kun lura da ni ba kwalliyar nake yi ba.
Gaskiya.
To ba na kwalliyar bari a ce wai wani
Haka ne. Wai yana cikin shirinmu ne?
Allah ya nuna mu miji.
Eh.
To, amin ya rabbi.
nuna maka Lokaci kawai muke jira.
To masha Allah, wato Anti Maryam, kamar yadda ambassador ya faɗi akan cewa yana da kyau mace, namiji ya auri mace dan addininta, domin shine auren dan Allah.
Haka ne.
Wanda duk wani sauyi da aka samu still za a yi haƙuri da shi. Dama riga an sani yau da gobe da gobe jama'a na mutane ba za ka ce a shekarunka na yarinta still shine har yanzu ba. Gaskiya. To amma ni ina ganin ko Anti Maryam, wannan magana mun zo kan mata yanzu.
Haka ne.
Gaskiya. Musamman matanmu na Hausawa, sorry to say, Anti Maryam, za ki ga ni abin da ke ban mamaki shine za ki ga matan ƙabilu, mace ta kai shekara 50 ko 60, amma she is still there.
Tana da
Za ki ga an ci matso ɗan kayan nan, ɗan riga da wandon nan.
Yan daidai.
Wani riga da har rigar mama tana sawa.
Rigan mama a tsaye.
Oho.
Ka ga gashi, wallahi Anti Maryam, za ki ga gashi.
Bari ma ki ji, sorry, in kika ce maka good evening.
Madam.
Ta ga wani mai da ita wata
Tsohuwa me wani ma, who is ma? Do I look like a ma? Kin gane?
To ai a cikin Hausawan namu ba ana samun.
A'a, ina kai ki Anti Maryam.
Eh.
Za ki ga ta ci wanka, ta ci ɗan kwali, ta karkata shi gefe, an ci kitso. Sabanin matanmu na Hausawa da mace ta haihuwa ɗaya biyu, ya shiga nonuwan sharaf. Da masu ɗan kwanta tunda an riga tsotse.
Inna lillahi.
Yara sun sha. Gaskiya ne, magana ce ta gaskiya.
To miji ba kulawa, ɗaki ba ƙamshi, jikin ba a gyara ba, hammata tsami can hamadi. To kin ga tsakani da Allah, dai Allah ne bi sincere, wallahi wannan abu ya yawa a cikin al'umma mu, gaskiya muna buƙatar gyara.
Gaskiya ne, yayi yawa.
Na'am. To me zaki ce akan wani hankali zaki jawo gan matan mu da a riƙa gyara gaskiya?
Eh to gaskiya ne Anti Rukayya, kamar yadda muka sani ko a addinance, tsafta yana daga cikin cikon addini.
Na'am.
Saɓanin yadda wasu matan muke mai da kanmu, wata abin da zaki la'akari tun tana gidansu abin yake farawa. To idan bata samu kula an tsawatar mata ba, wata zaki ga tun tana yarinya in ta taso a haka shikenan. Kamar yanayin behavior mu ne ai.
Gaskiya abin da ta gani a gida.
Abin da ta gani a gida shi za ta taso da shi tun tana yarinya, yanda mamanta take to ita ma hakan nan za ta taso. Ta kuma kai shi har gidan miji.
Na'am.
Shi mijin nan kila akwai gyale-gyalen da zaka gani a waje ya burge ka. Wanda ma kila kwaskwarima ta yi ta fito.
Na'am.
Ta dan ratayo gyalen nan, ta ci ɗauri ture ka gatsiya, an ci eyeshadow da su kwalli da sauransu. Kai abin da ka gani kenan ya ruɗa ka.
Kuma a gida ba a mai.
A gida fa in ta je fa ta cire kayan nan ba za ta ƙara tuna da su ba, ai sai za ni bikin ƙawata. Shine.
Sai za a je anguwa ake dan kwalliya.
Wata anti daga yake san Allah ya mata ku ya guri, wata tun tana budurwa zaki ga zanin nan da single da dan t-shirt a gida.
Daka daka.
Daga daga zaki gan shi. Ko da ma zaki sa ba hana ba, ai zaman gida ne. Amma ya zama kin tsaftace shi. Wata ma budurwa zaki ga da dorginji take yawo a cikin gidansu.
Daga haka ake farawa.
Kin ga daga haka ake farawa kenan.
Tabbas.
Shi miji ya ɗauka wai halinta halayyanta dai da ya sani ya san wasu, amma bai sana cikin gida ba, tunda dai kin ga ba gida ɗaya suke ba.
Za ta fito taɗi ai.
Eh, kwalliya ake yi a sha turare.
A sha turare.
Na'am.
In gaya miki. To zai ɗauka yadda a lokacin da take mishi wannan abun, ai shi duk duniya yana ganin ba wanda ya kai shi sa'a.
Gaskiya.
Kin gane?
Eh.
Ba wanda ya kai shi sa'a, aini wallahi har zaki gani ya zauna cikin abokai, aini wallahi budurwa ta kaza da kaza. Sai an auro ta an zo gida. Tun ciki na farko. Wata zaki ga an fara samun sauyi.
Yawwa, za a fara.
Tun daga laulayi na wata zaki ga an fara samun sauyi, duk da dai an san yanayin yadda yake zuwa ma kowa daban. Zaki Eh, laulayin ba.
Laulayi ɗin nan.
Amma ya kamata su dinga ƙoƙari.
Gaskiya.
Kar a biye ma jiki. Tun daga nan to za a fara samun sauyi, kofi nan, cokali can, rigan miji
An zo
Sosai.
can, Dan kwalin hulan miji can, duka dai tun daga falo zaki fara samun matsala, wata ma tun daga bakin gate.
An zo gurin.
Sosai.
Kuma in ka shigo zarnin fitsari
Sannan ya ishe ka.
Kafin a haihu.
Wallahi.
Kafin a haihu ne a wannan muke magana. Zaki ga komai A cakure.
A cakuɗe.
Shi fa mijin nan ba mai tsafta ba ne, to shi ma biye mata zai yi.
Tabbas.
Ɗakin ma ki ga sai a hankali.
Wani ma kyamacin abincin ta yake yi.
Kyaman cin abincin ta zai dinga yi, saboda shi kyalkyalin da ya hango a can baya Ba shi yake gani
Ba shi yake gani ba a gida. Kuma a lokacin ya kamata a ce ana mai gyare-gyare da kyalkyale-kyalkyale.
Yawwa. To da an yi haihuwan fara fara daga za an zo wurin.
An zo wurin kam.
Za ki ga inda aka cire pampers din yaro, a nan za a bar shi. In miji ya zo, idan ma kashi ne a ciki da shi zai yi ƙwallo ya taka. Yaro kuma zai yi fitsari akan kujera, wata kawai ba za ma a sa ruwa ba.
Haka nan za a bar shi.
Haka nan za a bar shi ɗaki ya tazarni. Wata ma in kin shiga ɗakin ta ki rasa wani irin odor ɗakin yake fitarwa. Ita kanta
Dan kashin nan na mata ba za ki ji ɗaki na yi ba.
Ita kanta jikinta ki rasa wani irin odor Fitarwa.
take yi.
Sannan a can waje in ta ga matan abokanai ko kuma matan wasu dai a can waje suna irin gyara jikin haka, suna gyara kansu, zaki tana cewa ai ni mijina baya mun.
Ba ruwan ba shi, ba ma ruwan shi ma shi ko in gyara ko kan gyara ba bai damu ba.
Shi ba ma abin da ya dame shi. Bayan deep inside him yana son ki gyara nan, kuma wata wallahi ana kawo mata kayan gyara.
Kuma wani ba zai gaya miki ba.
Yin ne za ta yi
Eh, gaskiya akwai masu kawo, akwai wanda ba sa kawowa.
Akwai wanda ni na sani, wallahi duk ƙarshen wata cosmetics ne na matan shi daban ne. Kayan kamshin nan daban ne. Komai da kika sani mace na buƙata a gida daban ne, amma kuma ba a yi.
Ba za a yi ba.
To kin ga in yau in ni ne namiji, in na kawo na farko baki amfani da shi ba, na biyu baki amfani da shi ba, na uku gaskiya ko da zan kawo.
To yanzu in ya ce kuma zai ƙara aure kuma sai a fara rikici.
zan ɗan ja baya. Yawwara.
To baki gyara ba, dole ku ce zai ƙara aure ba.
Idan ya ce zai ƙara aure, sai ki ga matsala ta fara Ai ya ce zai ƙara aure, ni ban san me na mishi ba.
Ta fara faruwa. Kuma ke baki san matsalar ki ba. To mai rage ka da shi, me ya bana maka, ga abin da ba kya yi nan.
The moment kuma da daga lokacin da aka ce ta haifi yara biyu, to shikenan.
Kin ba kanki ba a tsafta ba gyara.
In ya ce idan da ana dan kiran sunayen nan ne na gaya, sweetheart.
Eh, sai a koma maman wance.
Habibi kaza kaza. A baban wane, wata ma sai ki ji ta kira shi da sunan shi, ai Eh, wane kaza kai tsaye.
Wanda kaza kai tsaye. Kin ga soyayya an riga an binne ta kenan, ta gama yawo.
Sai ki ji ana ce mata ki ma mijinki kwalliya, sai ki ji tana cewa ai mun tsufa, yaya biyu.
Kai na da lokacin wani kwalliya. Wani ya kwalliya kuma.
To maman ki ma a gida inda To
Wanke wanke ma ya ishe ni. Wanki ya ishe ni, menene ya ishe ni.
iyayenmu ma a gida inda ba sa kwalliyan da ba mu taso mun gansu zaune lafiya
Tabbas kware kuwa. Ban taba ganin hannunta ba lalle ba ko kafanta ba.
ba.
Lallan nan akai akai.
Ba kamar
Ta ki ƴaƴanta fes fes.
Ba- Ban tarbi numfashin ku ba.
Da.
Na ji daɗin masu kallo za ku yarda da ni. Alhamdulillah, Rukayya da Maryam mata ne, kuma dukansu daidai gurguru 'yan mata ne, sun kamo hanya. Fine, sun faɗa exactly irin abubuwan da ke faruwa a gidajen aure. Na tabbata maza da yawa za ku yarda da ni cewa kun ji daɗin bayani, saboda ni ma kana ina zaune ne kawai sai murmushi kawai nake, saboda na ji daɗin bayani da kansu suke faɗan illoli. Ku 'yan mata, problem ɗin da kuke samu mafi yawanci naku ne, to be honest with you. Saboda gashi yanzu nan sun faɗa, za ta zo taɗi, an shafa turare, an yi waye, an yi waye, amma kila ma sa a cuci maza.
Eh, an sa an daga.
Rangwadan nan zaki ga kuma taku daidai.
Kin gane?
Sai ake yi.
To wannan kenan. Na biyu da zarar kin samu ciki an fara samun problem.
Daga ai kuma sai tafiya bagazan bagazan.
Sun yi maganan nan. Da zaran ki akan ki aka fara haihuwa ne, ke kanki haihuwan ki aka yi.
Na fa.
Wata zaki ga ɗakin maman ta fefes ta tas ras ras ras.
Na'am.
In abu zai faɗi, in a carpet ne leda, Ki ci.
Za a yi maza a tattara.
Amma to ke da kika tafi gidan miji sai kika zama wata aba daban, kika zama da ke da akurkin kaji ma da something. Aka zo kuma aka ce wa an haihu. Kuma na ji daɗin maganar da wata a cikin ta ce sai wallahi haihuwa biyu ai mu mun tsufa. Kin tsufa a gidan wa?
Ai abi kawai.
Ga mamanki can tana nan tana ƴar taras taras taras.
Kuma ta yi aya sun kai 10.
Amma ke kina abin nan. So saboda haka gaskiya mafi yawancin matsalolin nan an fi samu ne a gurin mata.
Na'am.
Gaskiya su suke yadda ainihin 'yan matancin su kaza kaza da makamantansu. Yes, mata suna influencing din maza wani lokaci, saboda namiji idan ya ga yayi ya ga shikenan ma wurin zama Shikenan sai ya biye
Bari ya bata kawai. Duk sai a haɗe.
A ko bai zama tsohon ba ma zai ce ni zan je auro wacce za ta kula da
To sosai ma kuwa.
Ni wurin ba ku misali da kaina, lokacin da na tashi nake neman auren matata, sai na kalle ta da kyau, sai na siffanta gashi nan mun tsufa. Ina ga muku tsakanin da Allah abin da ne yake. Sai na siffanta gashi yanzu mun tsufa, na siffanta tsufanta a zuciyata.
Na'am.
Yanzu matan nan ta tsufa, yaya za ta zama? Ok, ga yanda za ta zama, zan iya enduring in zauna da ita haka? Kin ga wancan abubuwan da ake magana yana tasiri.
Sosai.
Dan kyau, Ko dan kaza, dan kaza, dan kaza.
Dan dukiya.
You understand?
Na'am.
Sai na ce kai, zan iya managing ɗinta, ma'ana zan iya zama da ita a tsufanta.
Tabbas.
Ilimin ta dama na addini daidai gwargwado na riga na sani, kuma a lokacin kuma tana ci gaba da neman ilimin addini. In fact, ƙoƙarin karatunta ma islamiyya shi ƙara ya bani courage, domin ba ta taɓa zuwa na uku ba islamiyya.
Baka courage.
Haka makarantar boko ba taɓa zuwa na uku ba, ɗaya biyu ɗaya biyu, to ga tsafta, duk abubuwan nan sai ina lura da shi.
Masha Allah. Tabbas.
You understand? To yanzu kin ga ba na ce na daɗe da aure ba ne, just shekara 20 da wani abu ne. To yadda na yi imagine ɗin wancan abu a zuciya na, wallahi sai ga shi yake faruwa.
Kuma shi yake faruwa. Na'am.
Already kuma dama na riga na ma shirya ma abu. To mafi yawanci duka mu ba ma haka.
Gaskiya ba a yi.
Ba a yi gaskiya.
Kawai da zarar na zo taɗi gurin Maryam, na ga Maryam ta abun da ce
A wannan ta yi.
Na Malam Sunusi Kare, Allah ji shi ba da yawa.
Ya ce,
Ta ka tare yara ta ka tare da ta wata rana za a nema a rasa ba.
Ba a nema a rasa. Zai gushe ai.
To wannan gaskiya ya
Zai gushe.
Ai Kaman kalmar da Bature ne yake faɗi, "Beauty fade after time, but personality is
kamata mu gyara.
Sosai.
Eh, haka na gani ke ma a status ɗin.
forever." Ai mana.
Kuma gaskiya ko akwai wani abu ɗaya. Wato ambassador Aunty Maryam, kun san wani abu? Ka a taɓo mu da yawa.
Eh.
Gaskiya kuma zan dan tattake ku.
To ai ku Kuka taɓo kanku.
Yawwa.
To.
Ai mu muke da matsalan 80%.
Eh.
Ko ba gaskiya ba ne, Aunty Maryam? Ko ba gaskiya ba? Su ma mazan fa ko akwai wanda fa shi bai fa san kuɗin kitso ba.
Sosai.
Bai san kuɗin kwayan kwalliya ba.
Haka ne.
Wani sutura ma ba daga sallah sai sallah.
Suna nan da yawa.
To baka siya abin gyara ba, ta ina za a gyara maka?
Sallah ma sai kin ci sa'a za
Ayin kana son ka ga gyara, ka siya abin gyara.
Ba ma ka siyo ba, idan na cire kuɗi na na yi.
Sannan, eh.
Ni ko a gidanmu ne gaskiya ina son idan na yi abu a ce mun, "Kai Maryam, abu kaza ya miki kyau."
Sosai.
Kamar da muke faɗa a office ko?
Eh.
Yawa, to ina jin daɗin haka.
SMB da ya zo da ya gace ce, kai, wannan kwalliyan.
Ai ko dan ma saboda ma kar ka ce wani bata ba, to gara ka siyo ka ce ta ka ce gashi ka so don saboda ama gyara ne, ko ba gaskiya ba?
Kin gani?
Sannan kuma akwai wani abu ɗaya, su ma mazan ba sa ma mata kwalliya a gida.
A ce miki-
A duk lokacin da ya sa kaya ya karya kwaron hula ya ci glass, zai tafi out.
Sai na waje.
To ai ma aiki da shi ke kuma.
A'a.
Sai dai kaman weekend.
Akwai lokacin da ya kamata kai ma a matsayinka na namiji ka dan gyara.
Eh, kamar Eh, kaman
Ni ma ina son burgewa ai. Ko in ce matan ma muna son burgewa, ko kuma masu kallon mu, ke ma mijin ke samu rana ɗaya ya ware miki ki ci kwalliya, ya sa hula.
Ya zauna a gida.
Wancan uwar gida iya wannan kwalliya take ce, ya dan karkata. Yawa, amma kuma su ma ba sa yi, da zaran shi ma yawan ka fita fa zai yi.
Za ta ji daɗi Mm.
To gaskiya duka biyun ya kamata mu gyara, mu san cewa ƙauna da soyayya shi ya haɗa mu.
To mu je magana ta biyu saboda yanayin lokaci.
To masha Allah, masu kallo, kun ji dai da muka yi bayani. Ni ina kira ga mata da a dinga packaging, a daina sakin jiki raba-raba. Gaskiya ya kamata mata a riƙa dan packaging, kina samun dan rigar maman ki dan matse.
Saboda duk wayannan da kike gani suna packaging ne ba komai
Dan wannan kayan packaging ne, ba wani abu ba ne, dan mace duka mace mace ne.
Wallahi.
Dan gyara ne kawai, dan wandan nan ma maza na son su ga dan matse, kin dan ci wando da dan skirt ɗin nan, kin dan fito da abubuwa, ki dan yi tafiya.
Abu ɗaya ne. Da irin sunayen gayen nan ba wane ba, ko kuma kira suna
Yawa, eh, dan suwiti dan waye. Wani lokacin ma ko ku dan tuna baya.
Sosai.
Da akwai wanda ya ce min shi in yayi ra'ayi kawai sai kira matar shi ne, sai ya ce ma ƴaƴansa, "Kira min wanci." A kira ni kuma sai ta dan sha wanka, da masu daga sun hada abin su.
Eh.
Yau na zo taɗi ne. Kawai saboda a tuna soyayyar baya.
Kuma yaran za su dinga kallon abun as kamar irin sabon abun yaya ne.
Eh. Yau wasu na da akwai wanda da gaskiya akwai wasu ma'aurata ko ni suna burge ni. Dai ayansu masu girma amma suna ta kai, "Mommy and daddy, soyayya ku na burge mu wallahi. Ina ma Allah ya sa mu samu miji irin daddy."
Allah.
Saboda sun tsufa amma sun dan kwana biyu, amma kuma the love is still there.
Wannan ba dan ba da ba sai in ce kila da ni kike yi.
Eh?
A'a, ba
Domin yara na Allah, yara na suna
A'a, ba da kai nake yi ba gaskiya.
da kake
gaya min haka. Suka ce, "Baba, mun lura ka fi son maman."
Allah kuwa.
Ce wallahi na son maman ku.
Sosai, ai soyayya domin shi ya haɗa.
To ai ita ka fara gani ba su ba.
Ita ka fara gani, bai kamata a ce dan an yi wani shekaru kuma a ce shikenan gaba ɗaya ba soyayya, sai dai kawai a zana zaman haƙuri ba.
Ni yanda a shirga yanda ma matan za su gane ko mijin nan fa shi kika fara gani kafin ki ga 'ya'yan.
To.
Haka shi ma mijin, matan nan fa ka fara gani kafin ka ga 'ya'yan.
Kafin yaran. So ke bari ga miki, ko da namiji ya ƙara aure, ko in har kin san kanki ba za ki kishi ba.
Amma ba za ki ɗaga hankalinki ba sosai.
Kin san ko ke wace ce. Me za ki gaya min? Ke mace ne, ni ma mace ne, gyara ne mana, ki gyara ni ma in gyara.
Wallahi babu. Packaging ne da sauransu.
Packaging ne kawai. Amma ki ga mata na kuka da cewa ai namiji
Masu kallon mu, ina ganin
Kuma wanda ya iya allon shi ya
ya share ni.
masu
wanke.
Ya wanke, yawwa.
kallon mu, wayannan ƴan matan, idan muka ce za mu ci gaba da wannan topic din, to sai muka hayyama. Ina ganin za mu ware wani lokaci kuma a shiri na gaban mu tattauna akan wancan maudu'i da Rukayya ta kawo akan mata masu sa zamani ne ya kawo yanzu new media, sai ka ga mace ta sa hoton mijinta tana kissing din shi ko ta rungume shi ko ta yi kaza da sauransu.
Eh, ko yayi tafiya ana kewan shi a sa wata shi ana wannan.
To shi ma abu ne mai kyau, amma kuma akwai rashin kyawu dai a cikin lamarin.
Haka.
Za mu ɗan duba yawa in Allah ya so ya yarda.
Gaskiya akwai advantage, akwai disadvantage akan abin nan.
Ina ganin ya kamata mu tattara labulen shirin hakan.
Na'am.
To masha Allah. To ba masana, me zaka ce ga maza da mata dai?
Wato wajen aure ne mu ji tsoron Allah, kuma mu sani cewa mun auri matanmu ne domin mu so su mutu ka raba. Ko da mata nawa ka aura, to ka aura da zuciya ɗaya cewa mutu ka raba. Ko kuma kar ku yanke a koran da za ku tsufa sai dai ko ku yi zaman aure, ki zaman kawo ruwa a buta da waye, wannan babu shi a aure a addinin musulunci. A aure yadda yake farko haka yake, Allah yake so a tafi da shi har ƙarshe, a ta soyayya har a koma ga Allah subhanahu wataala.
Sosai. To a Maryam, me zaki ce ga masu kallo?
To zan fara kira ga mata yan uwana, dan kamar yadda kuka ji mun tattauna, matsalan yawanci a wurin mu take.
Na'am.
Ki sani shi sannan fa yana gushewa, amma ƙauna ita ce aka ce ba ta gushewa ko?
Na'am, har abada.
Yawwa. Ba wai dan kin haifi yara ko kuma wani abu ya faru ba ki dinga cewa ke kaza da kaza. Dan na manta, ku yi haƙuri dan Allah, I'm sorry to say this. Akwai matan da za ku ji suna ikirarin irin kamar misunderstanding ya shiga tsakaninsu da maza haka. Sai ki ji suna cewa me ka taba mun? Wallahi ya gama miki komai a rayuwarki.
Tabbas.
Tunda ya rabo ki da gidan iyayenki ya kawo shi gidanki, ya kawo ki gidan shi.
Ya zama uban ƴaƴanki.
Wallahi ya gama miki komai, ya miki abun ma da mahaifinki ma ba zai taba yi miki shi ba, shi dai kawai ya san ya haife ki ne.
Sosai. Na'am.
Da Allah yan uwana mata ku gyara haka, su ma maza. Idan an muku dan kwalliyan nan ku dinga yabawa.
Gaskiya.
Wata ko budurwa ce da saurayi zaki ga ta yi kwalliya shi bai damu da ya yaba ba. Ko wasu na ta turo mishi sai dai ya ce okay.
Wani ba ruwan shi. Kuma a ran shi fa ya ji daɗi amma ba zai yaba ba.
A ran shi ya ji daɗi, amma wasu girman kai ne ko meye ban dai sani ba.
Kuma wasu mata in ba yabo ko shiga to ai kana kashe musu gwiwa ne.
Ba za su yaba
To ko ne ma kayi a banza. Ba za ka ce na kyau ba.
Ko ni ne kwalliya wallahi baka yaba ba.
Gaskiya.
Gaskiya ba zan ƙara yi maka ba, bari in turo maka.
Yanzu kina isar da sako ne.
To gaskiya ne. Na'am, gaskiya.
Eh, ba zan
To madalla, maza gaskiya kamata a riƙa siyan kayan kwalliya a cikin gida. Yana da kyau in kana so a gyara to kai ma ka dinga siyo kayan gyara. Kuma mata ƴan uwana, in aka siyo kayan gyara gaskiya a dinga gyarawa. To masha Allah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin shugaba kuma jagoran wannan shirin Salisu, Ambassador Salisu Umar Salinga, sai Huzaifa Ibrahim da Abdulrashid Rabi'u da suka saka mana kyamara. Ni Ruqayya Masud nake cewa a ci gaba da subscribing ɗin mu a social media. YouTube, WhatsApp da Facebook. Ana liking, ana sharing. Allah ya sa damu da dukkan alkhairinsa.
A ƙarshe yana so a gane cewa Maryam Umar ta fi tura sako a cikin shirin nan.
Ban tura ba.